Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Zaman mu na yanzu game da basi kan sifofin Ubangiji Nahjul Balaga da yake zo muku daga wannan Haidar Center for Islamic Propagation da kuma Hauzatul Mustapha Academy for Education Enlightenment, zai ci gaba a wannan basi namu da muka fara na sifofin Ubangiji. Sifofin Ubangiji su ne ainihin zatinsa gun koyarwar Ahlul Bait. Amma a wajen sauran musulmi sifofin Ubangiji ba su ne zatinsa ba. Me yake nufi da wannan ma'ana? Bari mu ba su misali mukaddima. Idan aka ce Allahu, ko kuma ware misali da gurasa. In ka ce gurasa da Hausa, GURASA, wayannan haruffa shin su ne gurasa? Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka zo da ma'anar gurasa a ƙwaƙwalwa, shin su ne gurasa? Na biyu kenan. Idan ka zo da gurasa a waje, shin ita ce gurasa? Na uku kenan. Kun ga abubuwa guda uku muke da shi: muna da haruffa, muna da ma'ana, muna da gurasa. Ɗaya kenan. To ita wannan gurasa ɗin idan ya zamanto tana da sifofi, ita mataki na uku, an zo mataki na uku, ita wannan gurasa ɗin idan ya zamanto tana da sifofi, misali ya zamanto tana da zaƙi in mai zaƙi ce, tana da fari, inda yawanci galibi fara ce gurasa in ba an sa mata kala ba. Idan muka zo bayanin wannan gurasa yanzu, muka ce fara ce, muka ce abin nan tana da zaƙi, to wannan mataki na uku ɗin, shin da zaƙi da fari suna da wata samuwa daban wajen samuwar gurasa, ko samuwarsu shine samuwar ainihin gurasa? A mataki na ɗaya da na biyu, matakin kalmomi haruffa, da mataki na biyu ma'ana da take ƙwaƙwalenmu, shi ma Ahlus sunna suna da bayani daban da suka yi wanda ya saba da na Ahlul Bait. Bari mu dawo baya. A can baya mun yi magana sifofin ƙudura, irada, ilm, hayat, su ainihin Ubangiji ne. Kasancewar ma'anoni da suke cikin ƙwaƙwale sun saba ba yana nufin a waje ma me su daban Ubangiji daban ba. A'a, Ubangiji shine ainihin su, su ne ainihin Ubangiji da ma'anar me? Da ma'anar cewa lallai adadin su a ma'ana baya nufin adadin Ubangiji ma a cikin samuwa. Wannan muka riga muka yi wannan bayani. To da muka zo a mataki na uku ma shine dai wannan matakin. Saboda haka idan aka ce gurasa tana da zaƙi, gurasa tana da fari, zaƙin gurasa da farin gurasa ba yana nufin wasu abubuwa ne daban ba. Za mu ga ga fari can, ga zaƙi nan, ga gurasa. In ba haka ba gurasa ɗaya za ta koma guda uku. To wannan shine abin da ya faru game da sifofin Ubangiji. Shin sifofin Ubangiji ainihin zatinsa ne, ko ba su ne ainihin zatinsa ba? Sai muka ce sifofin Ubangiji su ne ainihin zatinsa. Idan ka ce Ar-Rahmanu, Al-Qadiru, Al-Muridu, Al-Alimu, Al-Hayyu, As-Sami'u, Al-Basiru, Al-Mutakallim, wa'annan sifofi guda bakwai su ne ainihin Ubangiji. Amma su da suka ce ba su ne ainihin Ubangiji ba, sai suka ce su daban shi daban. Har ma akwai ƙudura daban, irada daban, ilmu daban, hayat daban, sam'u daban, basar daban, sai su zamanto akwai abubuwa guda takwas. Wayannan bakwai da Ubangiji, kun ga mun samu abubuwa kadimai guda takwas. Don haka sifofin Ubangiji a gun manzon Allah da alayensa su ne ainihin zatinsa. Ba wasu abubuwa ne daban ba shi daban, da za mu ga gasu suna da samuwa ta musamman. Ko mutane in za su yi wa kansu adalci, yanzu misali in ka zo ka ce Zaidu fari ne, Gajere ne, malami ne. Wannan sifofin su ne ainihin Zaid. Bai yiwa ka ga Zaidu gashi, sai ka ga gajere daban, sai ka ga fari daban, sai ka ga malami daban, abubuwa guda sai su koma guda huɗu. In haka ne duk komai zai zamanto yana da yawa adadin sifofinsa. Wannan shine Imam Sadiq yake ba wa'incan mutane amsa cewa inda sunayen Ubangiji kowane suna yana nufin yana da samuwa ta daban, ba samuwar Ubangiji ba, da Ubangiji ya zamanto da yawa adadin sunayensa. Ku duba ku ga yadda wannan magana ta fito karara. Saboda haka sifofin Ubangiji su ne ainihin zatinsa, sifofinsa ba su ne gairu zatihi ba kamar yadda wa'incan mutane suka tafi. Don haka ma kulli shay'in la bi muqarana, zatin Ubangiji tana ko'ina, ko'ina, duk inda ka sawwara Ubangiji na nan wajen. Wani ya ce jahili, ya ce jahili, shin ka kaddara Ubangiji yana nan tare da mu a kwatan nan? Wato shi Ubangijin da yake sawwarawa Ubangiji ne mai kama da mutane, Ubangiji ne wanda yake yana da iyaka, Ubangiji ne wanda yake yana da wani waje da ya zauna da ya kira shi al'arshi. Daga can yake control, yake hango komai, kamar mai gadi da kyamarori, kamar mai gadin banki yana cikin banki da kyamarori a waje yana ganin ko'ina. Aka yi sawar Ubangiji. Ta'ala Allahu an zalik, Ubangiji yana ko'ina. Saboda haka wa gairu kulli shay'in la mai muzayala, Ubangiji ba shine kowane abu ba, amma ba tare da an samu muzayala ba, gashi gashi. A'a, la haula wala quwwata. Wannan shine mafi zurfin wato irfani, mafi zurfin irfani. Bayanin sa yana da girma sosai. Don haka dukkaninmu bayanin dai kawai a taƙaice dukkaninmu zero ne, kuma in ba lamba ɗaya wannan zeron ba su da wata ma'ana. A kawo zero 10 ajiye ba kai musu ɗaya ba, a kawo zero 1 2 3 4 ba kai musu wata lamba ba, ba su da komai. To kamar mu ne da Ubangiji, wannan misali ne. Mu yana nan tare da mu, yana nan ba kamar cikinmu, ba kamar shigar wani abu a cikin wani abu ba, yana wajen samuwar mu ba kamar bambantar wani abu da wani abu ba. Yadda ka san ɗaya da zero guda huɗu da aka jera mata, ko biyar ko shida, ka jeranta mata zero ta zama miliyan 1. Wannan ɗayan tana nan tare da wannan zirurrukan, tana cikin su, amma ba ta shiga cikin su ba shigar wani abu cikin wani abu, kamar ka sa abin nan ruwa a cikin kwano. Tana wajen su, amma ba kamar fitar wani abu wajen wani abu. Don ka fitar da su sun tashi me? Kana fitar da ɗaya wannan ziron sun koma me? Ba komai ba. Wannan shine mafi girma, mafi kusancin misali da za mu buga muku game da wannan magana ta Amirul Mu'minin. Ma kulli shay'in la bi muqaranatin wa ghayru kulli shay'in la bi muzayala, fa'ilun la bi ma'anal harakati wal alat. Tofa, ina ma dai masu sauraron mu gaba ɗaya sun sha falsafa, sun gaji, sun san islawahinsu, sun sha mantik, sun san islahinsu. Ubangiji mai aiki ne ba da ma'anar motsi ba da ala, ba motsi ba ala, ba motsi ba ala, duka ba kowanne. Me ma'ana? Idan muƙaddara, idan na ɗau biro ina rubutu ko ina jujjuya shi, dole ne shi hannun nawa ya motsa domin biro ya motsa. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala, amma duniyar Jabarut da Allah ya bata izini, duniyar nasu ta fi so da gare ta, ba kamar motsawa da mai motsawa da wanda ake motsawa ba ne. Ma'ana mai motsuwa da mai motsarwa ba kamar haka ba ne. Ubangiji baya motsi, Ubangiji sabit ne, ba mutagayyir ba ne balantana yi motsi. Ya riga ya gabata muka ce muku ko dai abu ya zama sabit ko ya zama mutagayyir, amma sabit na istilahi ba sabit na yawa na luga ba. Sabit na luga yana kama da sakin. Ubangiji ba sakin ba ne amma sabit ne. Wannan mutagayyir shine yake zama ko ya zama sakin ko ya zama mutaharrik. Ubangiji lokacin da ya samar da abu, Ya samar da shi ne ta hanyar ja'ali, sanyawa. Ba ya motsa jikinsa ba ne sai wannan abin ya motsa kamar yadda hannu yake motsawa don biran da yake hannunsa ya motsa. Shi ne falasifa suke cewa alfa'ilu alja'ilu innama ja'ala almutajaddada walam yaj'al almutajaddada mutajaddadan. Sadaka alfa'il da ya tashi mesa ya sanya mutajaddad, ja'alun basit, ba ya sanya mutajaddad ya zama mutajaddad ba, ta yadda ya zamanto hannunsa shine ke motsawa, wance na motsawa. Saboda haka wannan magana ta Amirul Mu'minin, amincin Allah ya tabbata gare shi, tana da zurfi, kuma ina ganin ya kamata mu tsaya akan ta a zama na gaba mai bayanin ta, saboda wannan fa'ilul la bi ma'anal harakati wal ala. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kada ku manta da yi mana subscribing domin ku ringa samun darussan a wannan tasha ta mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.